Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 62. Watan Aiman 14 na fara sabon laulayi. Na faɗa sabuwar duniyar murna da jin daɗi. Wallahi ban ƙi ba a yi ta bani. Ina so, mijina ma kuma na so. Dan mun tara da yawa ba za mu gaji da su ba. Mu abin alfaharinmu ne tunda ko Annabi ce mai ku hayayyafa domin na yi alfahari da ku. Wannan karon kuwa na wahala, na yi ciwo fiye da wanda na yi lokacin cikin Aiman. Sai dai shi wannan gwajin farko aka gane ciki ne, bai ɓuya ba kamar na Aiman ɗin. Ba shiri na yaye Aiman ranar har da kuka na sai ka ce raba mu za a yi. Na sha tsiya kuwa wurin Mahabub da matarsa. Wajen Kudurat Aiman ya koma don ita ce uwar yayan. Kankace mai ko yaro ya je hannun kulawa sai gashi ya yi ɓulɓul da shi. Har wata ƙiwa ma yake min. Na ce lallai ne Aiman, ka riƙa ka riƙe. Sai in ya so ne ma wata ran idan 'yan rigimar na kansa to fa sai ya zo wajena za a samu salama tukunna. Zai daina kukan. Dama shi in dai kuka ne ya iya. Har ce nake da Mahabub, kai ko wani irin kuka da kai da kana yaro? Yayi dariya ya ce ke dai wani irin kuka kika yi? Ni ai da an ganni an ga salihin bawa. Na sha wahala fiye da yadda baki ba zai faɗa ba wannan cikin. Dan sai da ta kai ga mun tattara mun bar ƙasar mun koma Amerika da zama. Saboda in samu kulawa mai kyau a wajen ƙwararrun likitocinsu na can. Wannan lokacin kam da Umman Batula muka tafi, Allah sarki, da ke mijinta ya rasu satin su Aiman da komawarsu. Satin sunan Aiman da komawarsu. Ni kamar ina rubutawa Aiman wasiya a diyari, gani nake kamar ba zan kai ba. Bai zama lallai na haife abin da ke cikina ba. Ko da na haife ɗin ma wataƙila 'yar uwata Filla zan bi. In mutu in bar yaran da mahaifinsu. Haka duk na karaya, shi yasa sai na bi na rami saboda fargaban da ke tare da ni. Ai kuwa hawan jini da ya kama ni, kaina da aka faɗa sai da na jijjiga. A matsayina na likita na san irin wannan hawan jinin babbar matsala ce ga rayuwar bawa, haɗari ne babba. To amma a hankali da ke ina samun kalaman kwantar da hankali daga Mahabub. Ga kuma iyayena su ma da koda yaushe cikin waya da su muke, suna min kalamai masu wanzar da natsuwa, sai na fara daina damuwa da sanya tunani. Har ciki na ya shiga wata 7 ban daina fama da ciwo ba. Wannan cikin kam ɗan ƙarami da shi ana ta cewa mace zan haifa. Kuma yana cikin wata na 7 ne ƙoƙarin shiga na 8 na haife tagwaye na bakwai ni dukka maza. Wannan lokacin ma kamar wancan da kaina na haihu kuma lafiya lau. Sai dai ban yi dogon naƙuda ba kamar na haihuwan Aiman. Wannan yini guda na yi na gama. Yaran sai a mashin aka saka su saboda yadda aka haife su ‘yan ƙananu da su. Ni har tsoro ma suka bani. Na ce ko dai ba su da kyan halitta ne. Sai da aka tabbatar min da lafiyar su lau tukuna hankali na ya kwanta. In ta kuka tun ma da na ga an raba ni da su an kai su can wani ɗaki daban, a can ne ake rainon su. Ba mu komo Najeriya nan ba, a nan muka zauna. Ma suka zo ita da Kudurar da yaranmu suka sauka a wani babban apartment. Aiman yana gani na yaron ko inda nake bai zo ba, yana maƙale jikin Kudurat. Haka na figo shi bai san ina nan cikin ciwo ba, amma ina cike da kewarsa. Duk motsi na tunaninsa nake. Ramar da na yi har da yawan kulafucinsa da na saka a raina. Wannan lokacin ma na ga gata da tarairaya wurin mijina da mahaifiyarsa duk da kasancewar ina kwance a asibiti. Ba sa tafiya sai dare ƙarfe 12, kuma duk inda 8 na safe yake sun tattaro sun taho asibitin. Tare da su za mu yi breakfast. Tagwaye na in aka ciro su a mashin aka kawo min haka nake kwantar da su a ƙirjina cike da tausayinsu da ƙaunarsu da ke bin kowace jijiya ta jikina. Cikar sati da haifan twins ɗina aka musu raɗin suna. Babban shine Abubakar Sadiq, wanda ya ci sunan mahaifin Salim za mu ke ce masa Ajmal. Ƙaramin kuma Umar Faruk, shi kuma ya ci sunan sahabin Annabi ne. Sunan yaran su Chidera da Kanayo Chukwu. Wannan karan kam babu taron suna sai dai mun yi shagali iya mu ya mu. Yo mene maraban ma da mutane ne kawai babu. Amma batun kashe kuɗi ina kan gado an kashe su. Asibitin nan babu wanda bai samu rabon odan snacks ɗin da aka yi ba. Shanu uku Mahbub ya sa aka yanka aka soya aka yi taron na aka yi rabon nama a asibitin. Sai da yaran suka cika kwana 40 kafin aka yi discharging ɗina daga asibiti, lokacin sun ƙara ƙwari. Kuma wani ikon Allah a lokacin ka gansu ba za ka ce bakwaini ba ne. Kamar mu guda da Umar Faruk, komai nawa ya ɗauko. Aiman da Ajmal kuwa za ka tsammaci tagwaye ne saboda tsananin kamansu. Kuma su ne kana ganin su kaga kamannin mahaifinsu. Ba mu dawo Najeriya ba saboda ganin likitan da nake kai yaran. Kudurar dama bayan suna suka koma da yaran saboda makaranta ita ma da wurin aikinta.
Ma ita ma sai bayan sun tafi ta tafi. Amma Aiman ana aka bar masa wajena. Sai da muka yi wata 8 a Amerika sannan muka dawo Najeriya. Ba 'ya'yana kawai ba, hatta Umman Batula ta sauya kamar ba ita ba, fata ta ji canjin yanayi. Kan gado nake zaune ina sa wa Ajmal kaya, sa kayan da muke ta fama tun ɗazu. Ya ƙi tsayawa sai yawo yake da ni, da yake haka yake ga garab-garab. Kwai ƙarfin tsiya, da kuzarin shi kan ba irin sauran ba. Har cewa ake ko shi ne zai gaji babansa ya zama soja. Ban isa fa na aje sa ba. Tun bai cika watanni 2 ba yake murginawa. Yanzu kuwa bana karambanin ma barinsa kan gadon in tafi. Tsaf zai murgina ya wuntsulo daga kan gadon ya bar ni da ɗora hannu a ka. In shiga uku da jaraban babansa. Shi ɗin ranar yana hannunsa ya kwantar da shi akan kujeran falonsa. Wai miƙewar da zai iya ɗauko abu kan dispenser sai jin yaro yayi ya tumo ƙasa. Allah ya so da katifansa a gefe ya faɗo kanta, kuma ko a jikinsa ba kuka. To ranar da a wajena ya faɗo sai na yi kuka saboda ihun faɗan da zan sha. Umarul Faruk kan ba ruwansa, yadda na kwantar da shi hakan zan zo na samu kayana. Idan ba wai bacci ya ba ya juya gefe. Yanzu haka yana gefe a kwance salihin bawa in kun ji ana cewa kenan. Da ashe shi nake sakawa kaya muka ɗau lokacin nan da yanzu Ajmal na nan yana ɗagan dubaidar rayuwa da kuka. Ina, ai shi bai yarda na barsa ba. Ko bacci zai yi, to sai dai fa ya yi shi a bayana ko a jikina. Shan nononsa kuwa har yayi yawa don ya fi Aiman. Duk ya bi ya zuƙe ni ya ƙi bari na yi ƙiba. Ko saboda shi ba zan bari su shekara ba zan yaye su. Mahabub na zaune ƙasan kafet yana gyara wa yara kwamfuta ɗinsu da ta lalace. Aiman na tare da shi sai ƙiriniya yake masa ya ƙi ya bar sa yayi aikinsa da kyau. Sai buga masa gwaranci yake yi. Ai ni kam na gode Allah da ya ban Aiman. Ya ta haɗa mini shirgi ko gajiya bai yi. Idan mace ne ai na huta. Ina ga shekaru 5 zan fara sa ta ɗora tukunya. Wuyarta in gama gyara guri insha Allahu kafin in waiga yayo min ɓari. Idan kuwa kicin na shiga, duka durowoyin nan sai ya buɗe murafansu. Ina ta faman mita ina ni ya ishe ni, sai in sa a masa rubutu ya nutsu. Mahabub ya ce in ƙyale masa yaro lafiya ce ba zan takura masa ɗa ba. Har da shi bai ma ga fitinan da yake yi ba. Na ce to ina za ka gani ka tafi ka bar mu da shi. Ile kuwa ranar sai gashi ya masa barin takardu kuma ya zauna a kai ya saki fitsarinsa. Ranar kuwa na yi ta ƙunshe dariyata. Sai basarwa ya yi bai faɗa ba. Ya dai ɗauke shi ya kai wa babarsa. Ita ma can sai ga ta da shi jiki duk manja tana faɗin can ku je ku ƙarata. Daga shiga kicin ɗora su a saman island ya kifo min da manja daga kayan miya gaba ɗaya. Babansa na gari ya dawo yanzu in banu ya ce ina sane na bar sa ya kifar. Daɗin ma kayan miyan ba masu shigar masa ido ba ne. Da sun shiga ido jaraban da zan sha a wurin babansa ai sai na bar gidan nan yau. Ni dai na yi ta musu dariya. Aiman idan yana fitinarsa sai dai kawai in girgiza kai na ce Allah ya gyara min kai. To yanzu ma da baban nasa ke aikin sai bi yake yana kwaso min kayan durowan sa Ajmal yana kawo masa. Shi kuma ya biye shi suna ta hira. In ya kawo ya karɓa ya ce yauwa Aiman ɗina to na gode sannu da aiki. Tun yana biye masa sai da ya dawo ya koma ce masa je ka kai wa momi. Can da ya ƙara kwaso kayan wankin sai ya zauna ya leƙa fuskan yana cewa da shi to da. Ban san lokacin da na tuntsire da dariya ba. Shi ma Mahabub ɗin dariya ya saki yana cewa na'am ɗan gidan soja. Allah ya maka albarka ka ji yaron kirki sannu da aiki. Kwanta ka huta haka ai ka gaji. Still ina dariya na ce kaga idan baka hana shi faɗin sunanka haka ba wata rana haka zai gatsa maka shi a gaban mutane. A to mene dan ya faɗa ba sunan babansa ba ne sojan? Na yi ajiyan zuciya a raina ina wa mijina addu'a gami da kyakkyawan fatan alkhairi. Hakika ina alfahari da tsintata cikin rayuwar wannan bawan nasa. Idan na ji ya idona na ji ya cika da ƙwalla wadda ba ta komai bace face farin ciki. A kullum addu'a nake wa uban ‘ya'yana, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, ya raba shi da iyayensa lafiya, kuma ya sada mu da juna har a aljanna, ya kuma dawwamar da shi farin ciki, ya bani ikon saka masa da irin alkhairan da ya yi min a rayuwa. Na san ba zan taɓa iya biyansa ba sai dai na kimanta wajen kyautata masa da dukkan buƙatun da ya zo min da su. Ba faɗa ko saɓani ya haɗa mu ba, fushin na ɗan ƙalilan ne na ɗan lokaci ne. To idan ma faɗan ne, dama akan ‘ya'yansa ne zaka ji yana yi, ko sun yi ta'adi ko an yi musu faɗa sun kama kuka. Ko ya zo ya tarar da oga soja ya yi ɓari, to fa in ya fara sai ko ina ya amsa a gidan, ya ce ana muna kallon sa muka bar sa ya yi ɓarnan.
Sai kuma a zo a dame shi da ya siyo ya siyo. Mai, wannan gyaran ya fi ƙarfina, sai dai a bar sa, zan turo mai gyara ya zo ya duba musu. Ko a siyo musu sabuwa, dama wannan ɗin ai ta jima. Sabuwan ma fa dai zan siyo wa Farida. Isiyo ma da Rafi'a sai a gyara musu wannan ɗin ko? Ni wai garin ya aka yi ma suka lalata ta? Abar da take saman tebul ya aka yi ta kifo ƙasa? Kallonsa na yi, duk dan ya ji ta bakina ne fa. Ai ya san wanda ya lalata musu ɗin. So yake na yi magana ya ce ba wani nan, rashin adani ne na yaran. Alhalin Faridat na iya ƙoƙarinta akan adana abinsu. Amma Aiman da fitina bai barin musu komai. Sun kunna abarsu suna kallo ya ɗauki lemu ya sheƙa musu a kai. Kuma ko a jikinsa bai san ma me ya aikata ba. Ai kuwa ya ɗali a wurin Farida. Kudura ta ce da ni bakin na alaikum. Bakin mu alaikum ya tasu tsakaninsu da ubansu. To yanzu da zai ji an daki Aiman ɗin mun shiga uku da faɗa. Faridat kuwa sai ya iya bugunta, ƙila ma ya ce ba zai gyara musu ba. Ba kuma zai siyo musu sabuwa ba. Baya so sam a taɓa masa Aiman. Shi ke ƙara tunzura shi ma yayi ta cewa ya yi oga soja, yauwa maza ci gaba. Ɗaukan Aiman ɗin ya yi suka fita. Ba jimawa ya dawo shi ɗaya. Ya kuma ɗaukan Umar Faruk ya fita da shi. Ai ganin hakan na fahimci inda ya dosa. Haka zai kwashe su duk ya kai ɗakin yara. Ya dawo yana faɗin wa biki gama bashi ba ne ba. Dan in tsokane shi sai nace so nake ma ya gama. Sha na bar maka shi in tafi aiki na. Yau eba nake so na mana. Kar ɓumo ɗin can da na jiƙa ta lalace. Yayi wani kila smile yana hayowa kan gadon. Kuma kamar Ajmal ɗin ya sani ya saki nono. Kin gani ma shi ma yaro ya san lokacin babansa ne. Ita ma Eba sai ta jira a sallami mai gida. Yana dawowa ya faɗa kan gadon tare da jawo ni jikinsa. Nan da nan kuma labari ya sauya salo. Na ga alama so yake in kuma ɗauka tun ban yaye su Umar Faruk ba. Bayan shekara 7. Ƙaramar bol ɗin da ta yi shawagi a sama ta faɗo ƙwal a saman fuskar mutumin da ke zaune bakin Sahad Store na Mandawari. Ya dafe fuska cikin jin zafin buguwan. Kuma kafin ya kai hannu ya kama bal ɗin ta gangara ta kifar da kwandon kayan gyaran nasa. Kayan duk suka watse a ƙasa. Ba zafin ƙwaluwar ba ma, bin hanyar ya bi tsinto kayan alhalin mutane na ta faman wucewa. Wani ma sai ya take shi bai lura ba. Ya ɗago ransa a ɓace yana kai dubansa ga ɗan ƙaramin yaron da ya doka bal ɗin. Rafi'a da ke tsaye kusa da ƙanin nata ta yi ƙwafa tana gyaɗa kai ta shiga ƙwala kiran "Momi, momi, momi." Hankalin Sa'ida ya can, bata ji ta ba ma. Sai da Isiyo ma ta taɓo ta tana cewa, "Momi, kin ga yaran can ko? Kalle su fa a can baya. Momi, wai haka kullum za mu ke tafiya sai mun yi nisa muke ganin su a baya, ake barin su a gida kawai don Allah." Na ɗaga kaina don kai duba na gare su sai na jiyo Rafi'a ɗin na cewa, "Momi, Aiman ya ƙwala wa mai gyaran takalma bol." Raina ya ɓaci sosai. Na rasa irin Aiman, san baya ji in dai akan bol ne. Na yi faɗan na yi har na gaji. Kawai duk wurin da ya samu doka bal yake yi. Da wasu dogayen ƙafafunsa irin na babansa. Kuma ba a isa a zo fita ba, sai ya saka rigima lallai sai da bal ɗinsa zai fita. A hana shi a rasa kwanciyar hankali da faɗan babansa. Na ce hakan ba kyautuwa ba ne, ya ce babu ruwana, kar na ƙara hana masa yaro yin abin da yake so. Kuma har yana cewa Aiman ɗin ka doka bal ɗinka duk inda ka ga dama, wanda ya fasa taɓa min kai bai cika isasshe ba. Ka yi bal a inda kake so, babanka soja ne, kakanka soja ne, yayan babanka soja ne, kai ma kuma soja ne. To wa ya san yanzu ma ko yana wajen? Tunda ajiye mu kenan da yayi mun dawo daga rakiyan Ummani da Abba airport za su tafi umaran da na biya musu. Shine ya ajiye mu a nan mu yi wa yaran siya shek siyayya, zai je gidan sarki ya dawo sai mu wuce. Yau ɗin muka shigo garin kuma kai tsaye filin jirgi muka wuce. Da yake shekarun mu 2 kenan da komawa mu can Abuja. Tun ma da muka koma ɗin ba mu wani zazzo Kano ba tun bayan rasuwan kaka. Allah sarki kaka, har yau mutuwarsa na taɓa ni duk da an sha zaman duniyar. Cike da takaici na girgiza kai na kalli Isioma na ce, "Kula da yaran nan, ina zuwa." Na faɗa ina tafiya na barta da Umar Faruk da Ajmal. Aifatin da ya hango tahowa ta ya falla a guje ya jikin wani mutumi ya kankame shi. Ga fitina ga shegen tsoron bala'i. Idonsa duk ya wurƙe-wurƙe, ai ya san dole ma sai na murɗe masa kunne. Yanzu ma ya sa hannu ya rufe kunnuwan, dama haka muke da shi. Ni banda ya ci sunan abba na ma ai zane masa jiki zan ke yi. Mutumin ya ɗauke shi yana dariya da jin sha'awan yaron a ransa. Rafi'a kuma sai dariya take yi na mugunta, dama sun saba a tsakaninsu. Shi ya mata dariya idan irin haka ta taso ita ma ta yi masa. Ga ta dai da ‘yan uwanta mata amma sun fi shiri da shi.
Duk wata kifta murmura tare suke yin ta. In ce an ce dai an ji kunya yayar kawai. Momi, wallahi ki zane shi. Sai da ina ta ce masa fa kar ya buga, kar ya buga, ya ƙi jina. Da zan ƙwace ma ya ce min sai ya faɗa ni da Fafa. Ni kuwa na ƙyale shi don na san faɗan Fafa. Haka kawai ya zo yana cewa kar in ƙara bugun masa ɗa, dama duk an fi son sa ai. Ina wanda ya buga ɗan? Na tambaya idona a kanta, ita ma ɗin kamar na kwaɗe ta haka nake ji. Ba damar mu fita sai suke tsayawa a baya, kuma har a gaba zan ta ƙeyarsa, amma kafin na farga sun zilla sun koma bayan. Sai mun ci uwar tafiya kan in ankare Isiyo ma ta ce, "Momi, ga Tom and Jerry ɗinki can a baya." Rafiya ta kai hannu tana yi min nuni da mutumin da ke tattara kayan gyaran takalman nasa yana mai da su cikin kwando. Sai na ji tausayinsa ya kama ni dan daga gani yana cikin wani hali na neman taimako. Amma ɗan albarka na ya daddage ya buga masa bal. Abar da take da shegen zafi, ni kaina ranar da ya kwalo min ita sai da na kusa ƙwalla. Na gyaɗa kai ina niyyar in tafi in je in ba su haƙuri, sai kuma dai na fara tunkara wajen wanda ya ɗauki Aiman ɗin. Haka kawai ban san sa ba, ba zan bar masa yaro na ba. Wani abu ya faru na zo na shiga uku, ubansa ma sai ya min bulalai kamin ya ɗaure ni. Familinsa su hana ni sakat a sako ni a gaba. Muka gaisa da mutumin yana cewa, to ya za a yi, ai haka yara suke, sai haƙuri. Kar a yi masa faɗa please, kuma kar a duke shi. Zai daina wata ran. Bari na je na ba shi mutumin haƙuri. Kaina na ƙasa na ce da shi, to shikenan, mun gode. Ya tafi tare da Aiman ɗin, wai ma don kar ya bar min shi in doke shi. Yana riƙe da shi a hannunsa. Na bi bayan mutumin da ido har ya kai ga wajen mai gyaran takalman. Momi, ɗauke ni. Ajmal ya faɗa cikin nasa rigiman. Ba zai bari na huta ba ai. Ya yi girman. Shi bai yarda da kowa ba. Shi ko Umaru Faruk ma in dai da Isiyo ma shi ko Umaru Faruk in dai da Isiyo ma dama ba shi da damuwa. Na duka zan ɗauke shi daidai da lokacin kuma da Nazifi ke ɗago kai ya kai dubansa ga babar yaron da mutumin ya je ba su haƙuri ya masa bayani. Ni idanunsa za su gane masa. Kamannin da ba za su taɓa mancewa ba ne ba fa. Fuskar da yake ta son gani ce fa. A wani razane yake kallonta har kuma ya yarda har ya ƙara yarda kwandon gyaran takalman suka watse a ƙasa wanwars. Baki buɗe ya kasa rufuwa. Zuciyarsa ta shiga harbawa fatfat kamar za ta fito waje. Kafin a hankali labbansa su haɗe da furta sunan Sa'ida. Tambayan farko da ya fara shiga ƙwaƙwalwansa shine, yaran waye a hannunta? Kuma kamun wata tambayar ta sake gifta masa, idanunsa sun haska masa kamannin yaran maza dukka uku a cikin idanuwansa. Ba sai ya nemi ƙarin bayani ba, kuma ba sai an faɗa masa ba. Ko makaho ya shafa ya ji ya san waɗannan kyawawan yaran maza tubarakallah masha Allah nata ne. Kawai sai ya tsinci saukar hawaye a saman fuskarsa. Haka ya ji ƙafafunsa na neman gaza riƙe shi. Ya yi saurin ja da baya yana jin gina da bango. Rayuwa kenan. Wacce ya wulaƙanta ya tozarta ya goranta ita ce ke tsaye haka a gabansa. Ga ta nan ta zama wata cikakkiyar mace mai aji da ilimi da wayewa, wadda ta taka matsayin da shi bai taka ba. Kallonta yake daga nesa, kallon da ya san tafi ƙarfin ya isa wurin da take. Da dukkan nuni ta samu kowane kalar ci gaban rayuwa da ake nema. Shi kuma gashi cikin wata rayuwa na halin ƙaƙa na kayi, halin rayuwa da cin yau ke masa wahala balle na gobe. Godiyarsa ɗaya ma ya samu, Allah ya ji kansa ya sauwaƙe masa manyan basukan da ke kansa. Banda haka, yana jin da zuwa yanzu kam yana cikin bursin zaman da babu lallai ya fito. Ya kai hannu ya share hawayensa. Ba kowa ya tuna ba sai mahaifiyarsa wadda Allah ya wa rasuwa shekarar da ta wuce. Kuma a yanzu haka ya tuna da lokacin da suke tare da Sa'ida, irin kulawar da ta ba mahaifiyarsa a bar ƙaunarsa, irin hidimtawar da ta yi mata. Saɓanin matar da ya sake aure wacce zai iya cewa ita ta zama silar ajalin mahaifiyarsa. Dan ita ta zubar da karkashi bata gyara wajen ba. Iyam ta zo ƙofar ɗaki tana ƙwala masa kira. Sai Marawiyan ta fito tana masa rashin kunyar da ta saba. Dama ba ta girmama mahaifiyarsa sam. Yo auren dama da ƙaƙa aka yi sa. Ita ta aure shi ma, dan bai da kuɗin auren. To haka kullum take cewa cikin jawa uwarsa kunne na kar ta ƙara zuwar mata gida tana kiran ɗanta. Idan son ganinsa take ta dinka kiransa a waya ya zo ya same ta a gida. Kuma a ranar da take wa Iyam wannan hargowar lokacin ya fito daga ɗaki da niyyar cin mutuncin Marawiyan, kawai sai ya tadda ta tunkuɗa iyan baya ta zame akan wannan ruwan ƙarƙashin. Shikenan daga kwaluwar da ta yi a ƙasa kuma sai ciwo. Ba magana ba motsi. Aka neman kuɗin maganin aka rasa.
A sa'ilin har sai da ya tuna da alkhairin Sa'ida gare shi. Sanda suna tare da ta ɗauka kuɗin makarantarta, ta siyar da kayan ɗaki, ta ba da kuɗin maganin Iyam har aka mata aiki. Haka da sanda ya je asibiti aka ce masa yanzu ta tafi, ga kuma kuɗin da ta bayar. Ranar ya yi kuka, ya yi kuka iya kuka, ya yi nadama da na sanin wulaƙanta Sa'ida da ya yi a rayuwarsa. Ya kuma ji takaicin baƙin cikin sauya kyakkyawan halinsa da ya yi. Gashi Allah ya nuna masa ƙarshensa, ya tozarta ta ya mata cin kashi ita da ‘yan uwansa akan rashin haihuwa, ga ta cikin gata ita da yaranta. Idanuwansa suka rufe yana jin zuciyarsa na masa ciwo. Sai ya yi murmushi, yau gashi ɗanta ya rama wa uwarsa abin da ya mata. Sai ya kai hannu ya shafo wurin da bal ɗin ta ƙwali a kansa. Daga jin zafin bal ɗin ma ka san mai shegen tsada ce, ba irin tasu ba 'yar 300. Ya buɗe idanu a hankali yana kai dubansa gare su, ganin yanzu saɓanin na ɗazu. Yanzu tana tare ne da mijinta wanda ya fito daga cikin arniyar mota. Tana karanta masa ƙiriniyar da Aiman ya yi har tana yi masa nuni da inda Nazifin yake tsaye. Nazifi, Allah kar ya ƙara nuna min kai a rayuwata. Allah kar ya sa na ƙara tozali da fuskarka har na koma gare shi. Macuci azzalimi. Kalaman nata na wancan lokacin suka
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗu ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun magani na har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, Ko kuma 07068558096, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwa.